أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Muna cikin Suratul Yusuf. A jiya mun karanta aya ta 52 daidai cikin Suratul Yusuf. Wato aya ta 52, aya ta 50 suna mana bayani ne akan fitowa ƙarara da waɗannan matattaki suka yi na tabbatar da cewa Annabi Yusuf sharri suka yi ma. To kuma shi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ƙi yadda ya fito daga cikin fursuna, duk da ya samu dama cikakkiya na yin haka, domin akwai wani abu da ke makale wanda idan ya fito wannan abin yana nan, to zai zama cewa ba shi da wannan cikakkiyar horiyar. Tafiya a duniya da zargi wanda ka kasa warwarewa yana da matsala, musamman ga mutumin da yake so ya kare mutuncinsa. Babu wanda ya fi cancanta ya kare mutuncinsa a duniya irin annabawan Allah, wanda ma'asumai ne, Allah da kansa ya kare mutuncinsu. To amma kuma wannan bai nuna cewar su ma ba za su fuskanci jarabawa ta mutuncinsu. Kasancewar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam annabin Allah kuma ma'asumi wanda baya zunubi, amma ku ga yadda yake ta kokawar bawa mutuncinsa kariya. Shekaru da shekaru ya yi a cikin prison, ba a kan abin da ya aikata ba, a kan buƙata ta son zuciya ta wasu mata da kuma rashin hankali na wasu mazajen waɗanda ba sa tauna abu kafin su haɗe shi. Kuma haka suka yi. Annabi Yusuf ya jima a cikin wannan firzina yana shan wahala da kuma ɗauke masa 'yanci na walwala. Dama ta sami ya fita, amma ya fi damuwa da dawo da mutuncinsa, duk da abin da aka faɗa a kansa ƙarya ne. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam cikin nasara ta Allah, yau mutuncinsa ya fito fili, kuma matar da kanta ta fito ta ce wallahi ita ta neme shi. Sauran matattakin da suka yanke hannayensu sun ce ba su san Annabi Yusuf da wata ɗabi'a mummuna ba, mutumin kirki. To kan nan ita kuma matar ta ce a yau za ta bayyana gaskiya, ta ce wallahi ita ta neme shi, kuma tana so mijinta ya sani ba ta ha'ince shi da gaiba ba, kenan a ɓoye baya nan ba ta ha'inci mijinta ba. Ta nemi yin fasadi da Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam kuma yaƙi. Kuma Annabi Yusuf mutum ne mai gaskiya. Wannan abin da yake tunani ko wani za ta yi tunani ko wata ta yi tunani a duniya cewar ta aikata ba ta aikata ba, ta samu kariya daga wurin Allah ita ma. Mafi akasarin ɗan adam yakan yi yunkurin aikata wasu laifin ba wai daga zuciyarsa ya ce baya so ba, amma Allah Ubangiji ya ba shi kariyar ya kasa aikata shi. To ita ma wata nasara ce a duniya na ka samu sauƙin aikata aikin alheri da kuma kariya daga aikata aikin shari, duk da cewar zuciyarka bata kinsa maka haka ba. Idan abin ya zo daga zuciya, to kana da ladan ƙin yi. Idan kuma abin bai zo daga zuciya ba, kana da kariya wanda Allah ya baka tashi. Lokacin da ɗan adam ya yi yunkurin aikata alheri kuma bai aikata ba, ai ba a rubuta masa alhaki, yana da ladansa na yunkurin aikata alheri. Idan kai yunkurin aikata sharri kuma baka aikata sharrin ba, kana da ladan rashin aikata sharri. To daga lokacin da kuma ɗan adam ƙarfinsa aka fi, bi ma'ana duk yadda za a yi ya aikata alherin ba a ba shi dama ya aikata ba, wala Allah har ya tafi yana bakin cikin bai aikata wannan sharrin ba.
Khair.
Yana so ya aikata sharri, Allah Tabaraka wa ta'ala bai ba shi dama ba.
Yana ta bakin cikin bai aikata wannan sharrin ba. To shi ma a nan gurin Allah baya ba shi ladan barin sharri, amma kuma ya samu kariya bai aikata sharri ba. Shi yasa ita a shari'a ake ɗaukar duk wani matakai a hana mutum aikata sharri. Ita shari'a ta addini ba tana ƙoƙarin kama mutum ya yi laifi ba ne, a'a. Shi yasa ƙa'ida ta hukuma ta addini kullum ƙoƙarinta ta ga ta sanya wa ɗan adam shamaki tsakaninsa da aikata zunubi. A musulunci ba a ɓuya ka ce bari ka ɓuya ka ga mutum ya aikata laifi, in ya aikata ka taho a guje ka kama shi. Ba a haka a musulunci. Shi a musulunci duk yadda za a yi a tabbatar mutum bai aikata laifi ba a yi, ko da ba shi da ladan rashin aikata laifi, amma ya samu mutunci da kuma daraja da babbar kariya cewar bai aikata abin da zai zama masa bala'i ba. Allah Ubangiji ka ƙara kare. To amma Annabi Yusuf alaihi salatu wasalamu ta ɓangarensa shi ya bar aikata wani abu kuma yana da ladan yaƙi aikatawa. Amma ta ɓangaren wancan matan, ita kuma uwar bari ta gani, duk da ta ɗauki dukkanin matakai na ga ta yi abin, to amma kuma ta samu taimakon Allah ba ta aikata laifin ba. Da haka shi yasa ta zo gaban mutane tana yin tunƙaho, take cewar wannan dan mutane su sani, musamman mijinta, anni lam akhunhu bil ghaibi, cewar ni ban ha'inci mijina a iya sani na a gaibu ba. Da haka abin da ake tunani zinar dai ban yi ba. Idan mutum ya ji wannan kalmomin nata zai ga kamar akwai jiji da kai a ciki, domin ta ce ta nemi Annabi Yusuf yana da gaskiya kuma ita ba ta ha'inci mijinta ba. To kuma sai ta koma take so ta faɗawa al'umma, musamman waɗanda suke gurin, kar fa su ɗauka fa tana yaban kanta ne. A'a. Take faɗa ba da uzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim.
وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم.
Wannan kalmar nata wato kalma ce da ta fassara dukkanin ma'amala ta ɗan adam a duniya. Wannan kalma nata kalma ce wanda idan ɗan adam ya yarda da ita to ya huta a duniya. Cike take da hikima, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo waɗannan maganganun nata a cikin Alƙur'ani. Akwai kalmomi na mata waɗanda guda biyu ne Allah Ubangiji ya kawo su a cikin Alƙur'ani don ya nuna maka mahimmancinsu, kuma mace ce ta faɗa. Bilkisa mai gadon zinari haka muke kiranta, ta ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha azilla wa kadhalika yaf'alun. Ta ce kun ga sarakuna in suka shiga cikin alƙarya rugurguza ta suke lalata ta. Waja'alu a'izzata ahliha azilla, sukan ɗauki makaskanta a ciki su ɗaga su, waɗanda suke kuma maɗaukaka su mai da su makaskanta. Taqlibul umuri suke yi. Yace wa kazalika yaf'alun, haka suke aikata. Wannan maganar ta ce Allah ya kawo ta a cikin Alƙur'ani kuma mace ce. To a wannan bugiran ita kuma wannan matar sai take cewa ma ubari'u nafsi inna nafsa la'amaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Ta ƙara faɗin wata magana wanda wannan magana gwalagwalan magana ce, amma idan ɗan adam ya saurara. Cikin maganar wannan mata sai take cewa wa ma ubari'u nafsi, ba fa ina kuɓutar da kaina ba ne cewa ban yi laifi ba, ba faɗa muku haka ba. Duk da cewar zinar ban yi ba, duk da cewar na fito na bayyanar da gaskiyarsa a yanzu bayan na ƙaryata shi a baya, duk da cewar mijina ya sani ni fa ban ha'ince shi ba, babu wani abu da na yi da jikina bayansa Allah ya sani. Ta Amma wa ma ubarri'u nafsi, ba ina kuɓutar da kaina ba ne cewar ni ba aikata komai ba, a'a, na yi laifi, ni ma 'yar adam ce. Domin me take cewa innan nafsa la'ammaratun bisu'i? Ya ce kun ga rai da kuke ta kallo, ta kan umarci mutum da abin da yake mummuna ne. Ita rai ta tahaddath watanni. Duk inda ka kalli ran ɗan adam yana ta wasu abubuwa nashi da yake tunaninta, yana da wasu gurace-gurace da yake da shi, yana da wasu abubuwa. Ni ma 'yar adam ce, na fa aikata laifi, amma dai laifin da na aikata akwai wanda yake gafarta zunubi, kuma shine Allah zai gafarta mu. Ta ce ta yi. Daga lokacin da a matsayinka na bil'adama ka ce wai kai baka aikata laifin komai, to ai ka kamanta kanka da mala'iku ne. Su kaɗai ne la ya asuna Allah ma amarahu wa yaf'aluna ma yu'marun. Amma shi mutum daga cikin adan ɗan adam akwai ya laifi ya ɗaga hannu ya ce Allah gafarta min, sai a yafe masa. Wannan na daga cikin ado na ɗan adam. Lokacin da mala'iku Allah ya ce da su inni ja'ilu fil ardi khalifa, ya ce a doron ƙasar nan zan sanya khalifa nawa, in ji Allah. Khalifa da zan sanya, zan sanya mutum ba a jan ba, ba kuma mala'ika ba. Suka ce a taj'alu fiha ma yufsidu fiha wa yasfiku dima, ya za ka sanya wanda zai barna a ciki ya Allah? Zai rugurguza ƙasar kuma zai zubar da jini wanda ba shi ya halarci jinin ba, zai aikata ayyuka na mummuna, zai yi tafiya a doron ƙasa, wa yuhlikul harsa wan nasar, zai ragargaza duniyar Allah. Allah ka sani. Allah ce na sa abin da ba ku sani ba. Halitta da aka yi wa ɗan adam yana da wa'annan abubuwan da suka nuna zai iya aikata wa'annan zunuban, kuma haka ɗan adam ɗin ya zo doron ƙasa. Aka zaɓe shi ya zo doron ƙasa, kuma bayan ya shigo doron ƙasa ɗin abin da mala'ikun suka yi tunani a kansa ya tabbata, domin dama tun wancan lokacin Allah bai ce ɗan adam ba zai haka ba. Har yau ɗan adam barna yake, kuma har yau ɗan adam zubar da jini yake. Babu wani wa'azi da za ka yi wa ɗan adam bilkulliya a ce wannan barnar ta kau, kan nan wannan zubar da jinin ya kau. Farkon 'ya'yan annabi Adam alaihi salatu wasalam, na farkonsu da na biyunsu ɗaya kashe ɗaya yi, kuma ya sunnanta kisan. Har yau ɗan adam ya kasa cire kansa daga zubar da jinin ɗan uwansa. Mala'iku kafin halittar suka ce a taj'alu fiha mai yufsidu fiha wa yasfiku dima'a, shin zaka sanya wanda barna zai yi a ciki kuma ya zubar da jini? Allah ya ce eh haka ne, amma na san abin da ba ku sani ba. Saboda ɗan adam wannan laifin da yake yi akwai wata siffa ta Allah ta gufran, ita kuma tana nan tun fil azal. Su mala'iku ba ta tabbata a kansu don ba sa yin laifin. Ita ce siffar gafara, Allah na da ita. Ita kuma duk siffofin Allah tabaraka wa ta'ala suna nan tun fil azal. Kenan Allah tabaraka wa ta'ala tuntuni gafurur rahim ne. Allah bai taba zama ba gafurur rahim. Tun da can gafurur rahim ne. A lokacin da daɗin ma babu dan, Allah gafurur rahim ne. A lokacin da al'umma suka ƙare har ƙarshen da ba ta da ƙarshe, Allah yana nan a gafurur rahim. To shi kuma ɗan adam zai zo doron ƙasa, wannan siffar ta gufran ta Allah tabaraka wa ta'ala za ta fito fili ga al'umma. To da haka ɗan adam ya zo doron ƙasa yana aikata zunubai, yana kuma ɗaga hannu ya ce ya rabbi, kuma Allah baya gajiya da yafe masa. Wannan mata ta ce ma ubari'u nafsi, ban kuɓutar da kaina ba, domin ni ma mutum ne, ina da rai, ina da tunani, ina da kwaɗayi, ina da sha'awa. Wa'annan abai ne da ina da su, kuma gashi nan na yi su ɗin, amma Allah ya bani kariya na ban aikata wannan abin da na so in aikata ba, ba a kan zaɓina ba, a kan an fi ƙarfina.
Kuma ban kyauta ba domin na neme shi, ban kyauta ba na sanya shi a cikin prison. Wa'annan itirafi ne na duniya, in aka yi su Allah har yana ba da lada. Ka fito ka ce ya Allah na yi laifin ya Allah, amma ka faɗe shi akan kankan da kai da kuma nuna kai ba kowa ba ne, da kuma neman Allah tabaraka wa ta'ala ya yafe ma, sai ka tara Allah ya maka yafiya din. To amma idan a lahira kai itirafi wuta kai, fa'tarafu bi dhanbihim inji Allah, fasuqan li ashabil jahim.
سحقا لأصحاب السعير.
Idan ranar kiyama ta zo ka fito ka ce Allah na fasan na yi na yi na yi ta kare ma. To amma a wannan duniyar ka fito ka buɗe baki ka ce Allah fa na yi, wannan na yi ɗin da kuma gamsuwar na yi ɗin alama ce ta tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi kuma Allah yana nan a gafurur rahim, sai Allah Tabaraka wa ta'ala idan ya so sai ya gafarta maka. Ba mai wa Allah dole, shi ya halarci duniyar ai, shi ya halarci sammai, shi ya halarci ƙasai, shi ya halarci ɗan adam, shi ya halarci kowa da kowa. Ya kashe wanda ya so, ya raya wanda ya so, lokaci ya kashe kowa. Shi ne Allah. Kullu man alaiha fan, duk wanda ke kan doron ƙasar sai ya ƙare. Allah ne zai kashe kowa. Kullu shay'in halikun illa wajaha, duk abin da ke doron ƙasar za ta halaka sai Allah shi kadai. Kowa zai mutu, Allah ne zai kashe sa. Kuma saboda ya ga dama, kuma bayan ya kashe su kuma ya tashe su, kuma Allah ya musu hukunci. Wani ai masa hisaban ya fira, wani kuma ya ce ya Allah wannan yawmul usr wata rana ce mai kunci. Wasu a kora su zuwa aljanna, wasu a kora su zuwa wutar jahannama. Wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara.
إلى الجنة زمرا.
Haka za a koro waɗancan su yi jahannama, kuma a kora waɗancan su yi wutar jahannama, waɗancan su yi aljanna, waɗancan su kuma shiga aljanna. Kuma shi Allah yana nan zil jalali wal ikram, abin da kuma Allah ya daidai ne. Wa ma ubarri'u nafsi. Kowane lokaci ka dinka tuna da ayan nan, kai fa ba kana kuɓutar da kanka ba ne. Domin akwai abin da zaka tuna da shi, shine inna rabbaka wasi'ul magfira. Allah Ubangijinka yana da yalwan gafara. Take cewa ma ubari'u nafsi, ban kuɓutar da kaina ba. Inna nafsa la ammaratun bisu. Wallahi rai umarta mutum take da mummuna. Kowa zai iya burma. Ta burma. Wa'annan matan da suka zarge ta, su ma da suka samu dama irin nata ɗan kaɗan, su ma suka burma. Domin da an fara waƙa a cikin gari, Imra'atul Aziz turawidu fataha me an nafsihi qad shagafa hami hubba wa inna lanaraha fi dalalin me bi falamma sami'at bi makrihinna arsalat ilayhinna wa atadat lahunna muttaka'an, har zuwa ƙarshe. Ta ji makircinsu suna ta cewa ba ta yi ba, ai ta yi kaza, ai ta yi kaza. Ta ce babu komai, bari ku ji, kuma ku zo ku ga abin da nake ji. Da damar ta samu gare su sai ga su kowanne tana yanka hannunta, jini na fitowa, ba ta san ta yanka jikinta ba, saboda tana kallon kyan da ba taɓa gani ba, da surar da ba taɓa gani irinsa ba, na mutum ba aljan ba, na mutum ba mala'ika ba. To su ma suka yarda cewar za ta iya zunubin, su ma in suka samu damar za su yi wannan zunubin. Shi sa a matsayinka na ɗan adam akwai zunubin da Allah ne kawai baka dama ba za ka yi shi ba. Allah kaɗai ne baka dama, ba wai ƙarfinka ba ne, a'a, Allah ne baka kariya ce ba za ka yi ba. Allah ka kare mu. Illa ma rahima rabbi, ta ce sai wanda Ubangiji na ya rahama a kansa. Kenan ita rai tana kan kinsa maka munanan abubuwa baƙaƙe, tana kan kinsa maka abubuwa marasa kyau. Wannan ran da kake ta kallo, wallahi wata ta tsira, wata ran ta tsira.
Wata ran tana cikin halaka. Amma dai ƙarshe Allah ya sa lokacin da za a kira ranmu a ce ya ayyatu nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan fadkhuli fi ibadi wa dakhuli jannati. Wannan dai ya zama shine kiran da za a yi mana Allah. A ce ya kere da kika samu nutsuwa, kika samu nutsuwa, irji'i ila rabbiki, ki koma zuwa ga ubangijinki, radiyatan mardiya, kina yardajiya a banyarda, ki shiga cikin rahama ta ubangijinki, ki shiga cikin aljannata. Amma wannan ran da kake kallo, mu yi wa Allah godiya muna musulmi. Wannan karatun da muke, ka rinka tunani wanda yake ba musulmi ba zai masa wannan karatun, wanda bai yarda da Qur'ani ba ya zai iya fahimci wannan karatun? Ya Allah, wanda bai fahimci addini ba ka dawo da shi ya fahimci addinin nan namu. Mu da muke cikinsa, ya Allah ka ƙara mana fahimta ta wannan addinin namu. Allah ke cewa illa ma rahima rabbi, sai abinda ubangiji na ya rahama akai. Akwai wanda kuma zaka tara Allah ya bata kariya, akwai wanda zaka zo ka tara duk inda yake a duniya shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya kare shi. Duk wata hanyar da zai aikata zunubi sai ka tara babu shi. Akwai ƙasashe a yanzu a duniyar nan wanda in kana son ganin tsareci ma babu. Kai ta ƙoƙarinka ina za ka ga tsarecin ma babu. Ka ɗauko wayarka ina za ka danna ka ga tsareci babu. Sai ka zo ka tara an samu maka da wani irin yanayi wanda zai samu maka da nutsuwa idan ka zaɓi ka zama mutumin kirki. To amma muna cikin wata ƙasa ita kuma duk inda ka leƙa sai abin da Allah ya yi. Musamman mu da muke garin Abuja, wanda kowa yana ganin a garin nan duk abin da ya daidai ne. Kai da ka ce kada ya yi abin da yake ba daidai ba, kai kuma a tsarin garin shine kai ba daidai ba, don me yasa ka sa masa idanu? To kaga nan gurin kuma sai mun yi da gaske, sai mu riƙe addinin da gaske. Kana kokawa da kanka, duk inda idan ka nuna maka barna kake kallo. To kun san me faru? Muna da ƙarin lada da daraja waɗanda waɗancan ba su da shi. Kokawar ba kanka kariya, kar ka aikata zunubi, ba ƙaramin aikin alheri ba ne. Allah ka tseratar da mu. Take cewa inna rabbi, lalle ubangiji na wanda shi ya halicce ni, ghafurin mai gafara ne, kuma rahimun mai jin ƙai ne. Abinda take nufi, duk abin da na aikata Allah zai iya gafarta mu. Kuma rahimun, kuma duk abin da na aikata Allah tabaraka wa ta'ala yana da tausayi. Shi yasa Allah mai tausayi ne, kuma yana jin tausayin bayansa, tana da kwaɗayi Allah tabaraka wa ta'ala ya tausaya mata ita. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa rahamarsa ta yalwaci dukkanin komai. Allah mai rahama ne. Shi yasa daga cikin wauta a duniya ka taƙaita rahamar Allah. Inna rahamati wasi'at kulla shay'in. Dukkanin wani abu sai da rahamar Allah ta yalwace shi. Babu abin da rahamar Allah ba ta yalwace shi ba a duniya. Ko ina da kake ta kallo akwai rahamar Allah a gurin. Kada ka taƙaita rahamar Ubangiji, tana da faɗi wanda baka tunani. Wallahi wata ran sai ka zo ka tar da shi a masallaci ya fi kama iya sallah. Wanda kake kallon wannan sai ka zo ka tarar ya zo na ya zama cikakken mutum, ya tara al'umma yana masa karatun addini. Shi ne kuma mutum, domin rahamar Allah tana da faɗi. An saba Allah an ci abinci, an kyautatawa Allah an ci abinci, mugun mutum ya ci abinci, mutumin kirki ya ci abinci, kuma duk a cikin duniyar mai ba da abincin arrazaku ne. Waye arrazaku? Shi ne Allah. Duk ya ɗauka abinci ba saboda rahamarsa. Amma ba mai shiga aljanna sai nafsun mu'mina, sai ran da ta yi imani. Idan baka yi imani ba, ba aljanna ba ta bace. Kada wanda ya sake ya mutu face yana musulmi. Yanzu an gama magana, sarki ya ji labari Sarki ya tabbatar da Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam shine ƙarshe wajen nagarta. Duk waɗannan maganganu Annabi Yusuf baya gurin, bai zo gurin ba, yana cikin fursuna. Shi kuma sarkin yana tattaunawa da mata, ana yin bincike, ana samar da abin da ya dace na dalilai, na hujjoji, kan nan na labarai wanda za su taimaka a fahimci waye Annabi Yusuf. Ga Annabi Yusuf ya ceci garin, ya kawo tsari mai ma'ana, kuma kowa ya karɓa. Da can sarkin ya ce aje a kira Annabi Yusuf, haka ne? Ya ce aje a kira Annabi Yusuf, ku ce da shi ya zo, iya kalmar kenan. Amma bayan bara'a ta Annabi Yusuf ta tabbata, yanzu sarkin baya masa kallon dan fursuna. Amma lokacin da bara'arsa bata tabbata ba, abin da ake masa kallo, dan me ake masa kallo? Dan fursuna ne. Wa qala maliku tuni bihi, cewa ya zo min da shi, zo min da shi. Saboda har lokacin dan fursuna ake masa kallo, a zo min da shi. Shi kuma ya ce a'a, ba zai zo gurinka a matsayinsa na dan fursuna ba, sai dai ya zo gurinka a matsayinsa na cikakken ɗa mai yanci wanda bai aikata zunubi ba, domin nan ne kake da daraja. To yanzu abin ya canza, bari mu ga wani irin kira kuma sarkin zai ba. Wa qala maliku
وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
Kun ga rayuwa ko? Idan ba ka da wayo sai ka ga kamar in an ci mutuncinka a can ba a san ka ne. A'a, ba a fahimci waye kai ba. Akwai kiran da za a yi ma, ce kai wani zo nan, ba a san waye kai ba. To amma lokacin da ka bayyana wa duniya waye kai, sai ka tarar maimakon a kira ka zuwa ake a zo gurin ka a ce da aka rabu kallahu da Allah ka dan taimaka muna son ganka, ko kuma a'a ya za a yi mu same ka a gida. Saboda yanzu an san waye kai. Ba a ci ba mutunci ba. Idan al'umma suka yi maka mu'amala mummuna domin ba su san ka ba, kai haƙuri. Duk da laƙar karamna, laƙar karamna bani adama, Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa mun karrama ɗan adam. Duk inda ka ga mutum kai masa mu'amala mai kyau don baka san waye shi ba. Amma kuma ɗabi'a ta ɗan adam yana maka mu'amala ne gwargwadon yadda ya ganka. Shi yasa Aisha radiyallahu anha take cewa anzilun nasa manazilahum, ku sauke kowane mutane a matsayinsa, ku duba matsayin mutum sai a soke ka a matsayinka. Idan ka sa riga kaca-kaca, in za a ma sadaka ai ka san nawa za a baka. Ci da kai malamin gwa 200, an jima ko Allah ya an jima yau ɗauki 200. To amma lokacin da aka zo aka ce kuma an ganka da kaya da gari da wane ne, hular taji taci, an kalle ka tatar kuma kana da buƙata, sai ka taro kowa na ƙoƙarin miliyan nawa zai baka saboda matsayin ka. A wancan lokaci sarki yana kiran Annabi Yusuf ne ya zo, a zo da shi, domin mutum da yake furzin duk da ya burge shi ya kuma warware masa matsala. Amma a yanzu shi kuma ya fahimci waye Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Ya fahimci a ce a samu mutum wanda mata suka yi masa ca, matan manya ƙosassu, domin sun fi wahalar kaucewa. Ita ramammiyar mace a bushe za ka zo ka tarar ba ka ɗan jin wahala. Shi lala ke kirba da ni ba na son shekantaka. Kaga wata kyamashashiya sai ka ci abin shuta. To amma wannan ka ganta a ƙoshe, babu wani abu wanda za ka gani ka zo ka ce bai yi ba a jikinta, komai lafiya lau. Amma Annabi Yusuf ga baki ɗaya Allah ya tseratar da shi a kansu. Kuma ba wai mujiradin kariya ba, a'a shi ne ya zaɓi ba zai ba. Ya ce ƙala rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma ya da'unani ilai. Ya zaɓi sijin, ya zaɓi prison akan ya aikata wannan fasatin da suke kiransa akai. Ba ƙaramin mutum ba ne a wurin Allah, yana da daraja.
Shi yasa daga lokacin da ka samu daraja a wurin Allah, dan adam yana so ko baya so sai ya daraja ka, ko yana so ko baya so sai ya daraja ka, ko akan zaɓinsa, ko akan tosaya maka, ko akan buƙatarsa, ko kuma akan tsoro da kwaɗayi. Domin Allah ya ɗaukaka ka, dan adam sai ya ɗaukaka ka kowa ya shi. Shi yasa idan kana son ɗaukaka gurin al'umma, ka nemi ɗaukaka gurin Allah. Idan kana so ka samu kariya a gurin al'umma, ka kare dokokin Ubangiji. Sarki wa ƙarar maliku, sarki yake cewa yanzu ituni bihi, ku zo min da Annabi Yusufu, astakhlisu li nafsi, ina so in ware shi ya min aiki na musamman, ya zama da gani sai shi, aiki nake so ya mun. Ku gane wannan sarki ya kira Annabi Yusuf ne alaihi salatu wasalam akan Annabi Yusuf ya zo ya baro prison ya zama special, mu ce da kai ko ba za mu ce da kai advisor ba, ba za mu ce da ban sani ba, wannan ai ya wuce wannan abin. To shi kenan mu ce da kai wani special ma'aikaci yake to ya zama nashi. Shi yasa ke ce astakhlisu me li nafsi, ba yana nufin yana so ya ware da shi kaɗai ba, a'a, yana so ya zama cewar ya keɓance Annabi Yusuf don buƙatarsa shi na sarki. To kenan kun ga a nan gurin wannan sarki yana daga cikin wanda ya shimfiɗa wa Annabi Yusuf bayani da kuma fuska na wani irin mukami yake so a bashi, domin yana so ya masa aiki. Ku je ku kira ma Annabi Yusuf, ina so ya min aiki. Yanzu kiran ba irin na da ba ne, yanzu kira ne na mutuntawa, kuma kiran sai ya zo da alkawari. Ku kira min shi, zan ba shi aiki a gwamnati. Kuma wannan aikin ba aikin da za a watsar da shi ba ne a ce baya tare da sarki, a'a, wani aiki ne na musamman wanda zai min a matsayinsa shi ma na wanda yake mai mulki. Yau mutum ne fa daga bawa, ta bawa ne, daga bawa yana cikin prison, daga prison yana fitowa zai zama mutum. Dama can mutum ne a wurin Ubangiji domin annabin Allah ne, amma yanzu a wurin al'umma zai zama wani abu. In ko ya zama wani abu, waɗannan matan yanzu suna ji suna gani ba su isa su ƙara masa tahdidi ba, su ce da shi in ba kai kaza ba za mu yi kaza, domin shi ma yanzu ya yi ƙarfi kuma ya zama cikakken mai mulki a garin Misra. Ya ce ku zo min da shi, astakhlisu li nafsi, ina so in ware shi in keɓance shi ga kaina, ya zama akwai ayyukan da zai mun. Shi kenan Annabi Yusuf ya fito. Yanzu ya fito da daraja, ya fito da mutunci daga prison, ba ya fito a matsayinsa na mai laifi ba. Falamma kallamahu, lokacin da ya mara magana, ya yi wa sarkin magana, sarkin ya man magana, sun tattauna, sarkin ya fahimci wannan daban yake. Magana yake mar na ilimi da hankali. Ka san babban yadda kake so ka warware matsalar mutum ba interview ake wa mutum. Mafiya akasari duk wanda kai wa interview koya ake ai yadda ake cin interview koya ake, amma hira ake da mutum. Ka zo nan da shi sai ku hira, ku yi maganganu, sai ka fahimci waye shi. Daga lokacin za ka fahimci abin da yake kunshe da shi na hikima da hankali. To lokacin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya tattauna da sarkin, sarkin ya ji bayanai na hankali da ilimi da bai taɓa jin irinsu ba. Ko san me yasa? Da annabin Allah yake magana. Tsakaninku da Allah, waye kai annabin Allah iya magana? Wannan baka buƙatar sai an ba sharhi, ya ji magana da bai taɓa jin irinta ba. Domin yanzu yana jin magana a bakin wa? Annabin Allah. Maganganu da suke cike da hikima, maganganu da suke cike da ilimi. Allah ce kazalika yaji wa kazalika yaji tabika rabbuka. Allah ne haka ya zaɓe shi.
Wa yu'allimuka min ta'awil al-ahadisi, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da kai wasu irin ilimi na fassara mafarki. Ba kawai mujarradin fassara mafarkin ba, akwai kuma wani ilimi na musamman, shine ilimin warware matsaloli na ɗan adam. Domin annabin Allah ne. Lokacin da ya masa bayani, kala ce kai innaka al-yawma, kai dai daga yau, kai dai daga yau ladaina a wurin yadda za mu ɗauke ka makinu, wani mutum ne mai cikakken matsayi, matsayin ka ya ɗaga, kai yanzu kai babba ne, daga yau kai matsayi. Kuna fahimta? Innaka yawma ladaina makin, kai yau ɗin nan a wajenmu mutum ne mai matsayi, kuma babban matsayi a wurinmu, kuma amin, kai amintacce ne, wanda ya kare kansa, ya shiga cikin bala'i, ya ƙi cin amanar mai gidansa, ya ƙi saɓon Allah Tabaraka wa ta'ala, ya shiga firzin ya yi shekaru, aka ce a fito da shi, ce shi bai yadda ya fito ba sai an warware masa mai matsalarsa ko ya mutu cikin firzin ɗin. Ya fito ya wa sarki cikakkun maganganu, aka rabu kallahu, wane ne kake tunanin a duniya ya kai wannan aminci? Shi kuma daga lokacin da aka samu aminci gurin mutum ba a sakinsa. In aka fahimci aminci tare da kai ba a sakinka. Mu ne nan gurin in muka samu mutum da aminci sai ka tara mun watsar da shi, ba a sakin mai aminci. Idan ka sake shi za ka yi da na sani. Duk yanda fuskarsa ba ta ma ba, ka yi haƙuri ka riƙe shi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ai za ku ji abin da ya faru tsakaninsa da Allah da shi wannan mata. A lokacin da ya je can garin Madiyana, mun ga abin da ya faru a Madiyana, ya shayar da su ruwa, ya taimaka musu, matan sun tafi, ya koma gindin bishiya ya roƙi Allah ya kawo masa alheri daga cikin tashin hankali da kuma baƙin cikin da yake ciki. Yana zaune, wa ja'atu idahuma tamshi ala istihya'in, sai ga ɗaya ta zo mace tana tafiya cikin kunya. Nan take ta zo, a to shi kenan, ta ce baba na fana kiranka. Domin su matan kirki idan wani abu ya faru a waje sai sun gaya wa iyayensu. Shi ne ta gaya babanta ga abin da ya faru, ta ce to babana ya ce ka zo. Shi kuma lokacin yana cikin buƙata, ya taho ya samu mahaifinsu. Ɗaya tana kallo ta ce baba a bashi aiki, wannan mutumin a bashi aiki, inna khaira manista ajarta, dan mafi alherin wanda za ka ba aiki ƙawiyun, ya zan mai ƙarfi ne kuma amin, amintacci. Wannan mutum na da aminci. To shi sa in aka fahimci mutum na da aminci ba a barin shi. Shi sa shi sarkin da ya fahimci Annabi Yusuf alaihi salatu yana da aminci, ya ce kana tare da mu, kai amintacce ne. Ƙala, kada ku manta na faɗa muku, sarkin nan fa ba kyar ba fa ya kira Annabi Yusuf ba ne kawai don a tattauna, ya kira shi ne don ya bashi ne mukami. Ta yiwu ya bujurto masa mukamai masu ɗimbin yawa, ka zama kaza, ka zama kaza, ya kamata a ce kai da ministan kaza, ministan kaza, ministan kaza. A'a, akwai abin da yake buƙata. Ƙala sai ce ij'alni ala.
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Ƙala yake cewa ij'alni ala khaza'in al-ard, ya ce in dai mukami kake so ka bani, ka bani mukami na kula da taskar ƙasa da muke da ita, a bani ita nake so in kula da arzikin, saboda na kawo muku yadda za a warware matsala. Kada a kawo wani ya zo ya hau wannan bigiran ya yi kwamacala bai gabatar abin da ya dace ba. Amma ni na kawo muku solution, to a bani dama in riƙe gurin ta inda zan iya manajin ɗin me zai faru a shekara 7 na farko da kuma 7 na biyu da kuma ƙarshen shekara ɗaya ta shekara 15, ya kai da za a warware matsalolin. Kuma dama ya ce ij'alni ala khaza'in al-ard, Ya ce abin da ya faru shine ka sanya ni akan taskar arzikin ƙasa, abincin ƙasar, arziki da ƙasar da suke fitarwa, kuɗaɗen ƙasar inda ake taske su, ka ba da dama ni zan da kula da su. Domin ya gaya masa fama hasattu fazaruhu mi fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun. Abinda duk kuka girbe ku bar shi a inda yake cikin zangariyarsa, sai ɗan kaɗan da za ku ci. Yadda za a tattara su a takaita cin abincin mutane, kowane ɗan adam ya ci abin da ya dace wanda ya ishe shi, a yi abin da ya dace, a tattara dukiyar da za ta amfane mu nan da shekara 7 a shiga cikin wannan bala'in, a ba shi dama ya kula da shi, domin kada a ba wani ya yi kwama cala. Sai Annabi Yusuf ya zaɓa. Kun san me yasa? Inni hafizu, ya ce ni zan ba shi kariya. Ba kawai wannan amincin ba kake kallo na, domin mujiradin aminci babu kuwa tana da matsala, mujiradin aminci babu ilimi shi ma tana da matsala. Ya ce inni hafizun, ni na san yadda zan kara ba, kuma alimun, ina kuma da ilimin tattalin arziki da matsalolin mutane da kwamacalar jama'a da yadda za a yi in ba gurin mai kariya. Za ka iya samun wani na da aminci amma lusari ne, dolo. Duk wanda ya zo ce kawo sai ya ce to ungo, gashi da gaskiya, gashi da amana, amma ba ku iya bashi amana, domin in kun bashi salwantar da ita zai ba shi da ilimin da zai ba wannan amana tashi ne kariya. To Annabi Yusuf alaihi salatu wasallam ke cewa inni, ni ɗin nan hafizu, zan bashi kariya, kuma alimin, ina da ilimin bashi kariya. Yanzu ya ƙara masa wani abin da sarkin bai fahimta ba, ya ce ina da ilimin bashi kariya. Da malamai ilimi wani abu ne, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ilimin shi, kuma ilimi in aka nema ana samu. Haka ilimin yake, in dai ka nema za ka samu. Sai dai mutane sun kasu kashi-kashi, wasu za ka ga suna koya da wuri, wasu kuma suna koya mai a hankali, kuma a hankalin haka za a tafi. Ina da wani bawan Allah da ke ɗauka karatu gurina, wani bafulatani ne haka, wato yana ɗaukar Izziya a hannuna. Wato an yi kowa ya littattafansa ya wuce, amma shi yana nan in ya biya kalmomi biyu uku sai ya ce a ban masa iyalan ya ta maimaita ta. Washe gari ya dawo, in na ce a ƙara, ya ce ban mala a ƙara da maimaita min wannan. Kun san daga babu na fahimta har da cewa yake su kuma sauran karanta a suke su su wuce, su suna kallon sun yi nisa, ashe shi kuma nisansa mai nisa ne. Allah ya masa albarka. A nan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. In Allah Ubangiji ya kai mu gobe, za mu tashi a aya ta 56 inda lake cewa kazalika man kana li Yusuf fil ard, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah mana jagoranci.
Dan Allah ina son ƙarin bayani akan bin sallah, wato raka'a na ƙarshe na wutri. Mutanen da suke tahajjud suka zo suka bi suka yi wutri na ƙarshen tarawi, zai koma ya zo ya ƙara wani wutrin ne a cikin sallan tahajjud da ake?
Mun ba da ansar nan jiya.
Ok. To an sa su kiran ba na wancan. Akwai wanda yake tambaya ya ce jiya a cikin wanda na karanta da an ce da zai rubuta, ya ce ya girma ba tare da ma'aifiyarsa ba, ma'aifin ya rabu da ma'aifiyar, sai suka taso wajen abokiyar zaman mahaifiyarsa sosai da suka girma. Ya ce idan ya zo yin kyauta ma yaran, ya ce tana nuna bacin ranta. To nan ne ban sani ba ma'aifiyar shi ne ko ita wannan abokiyar zaman mahaifiyar nasa ita ne take nuna bacin rai in yi ma yaran nata kyauta. Ya ce to malam, idan bai yi biyayya a wannan ba na hana su ko ƙoƙarin haɗa kansu, ya ce menene hukuncinsa?
Ya rinka yin kyautar a ɓoye har kuma ya ci gaba da sanar da ita.
Ya san yadda za a yi ya kai ta makaranta ta fara karatu. Don idan ka ji irin wannan ɗabi'ar, babu karatu da kuma fahimta ta addini. Haka kuma ba a so ya saba mata, ko da ko ba mahaifiyarsa ba ce a nashi tunanin, amma dai ita ta taso da shi. Duk mutumin da aka ce ka taso a wurinsa da yarantarka, ba kamata mahaifiyarka ba, ina fatan bai kamata ma ka yi tunanin wannan ma matar ba ta kai matsayin wa mahaifiyarka ba. Kuma kishiyar uwa har abada ai a matsayin uwa take a wurinka, tunda muharrama ka ce har duniya ta ƙare. Ko babanka ya rabu da ita, ai kuna tare da ita. Ba ka ganin ta kai mata rashin kunya ba, kuma ka ci mata mutunci, kuma ta taso da kai ta riƙe ka. To kuma yanzu in kai wata kyauta ba ta so, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi hanyoyinka na dabaru a matsayinka na ɗan adam. In za ka yi kyautar, ka yi kyautar da ba za ta sani ba. Na biyu, ita kuma a yi ƙoƙarin a nusar da ita ta fahimci menene rayuwa da addini, ta fahimci wannan abin da take faɗa kuskure ne da kuma irin tunaninta bai dace ba ta hanyar shari'a. Wannan za a cin masa ne ta hanyar haɗa ta da malamai da kuma tura ta makaranta in ba ta yi. Ko a nan gurin za ka tara ana Islama, za ga wasu tsofaffi da tijai mata ka tara suna zuwa makaranta, kuma suna sanin addini, kuma suna samun seti a rayuwarsu. Shi ma da Allah ya ƙoƙari ya haka, insha Allah tabaraka ta'ala za a samu canji, amma kada ya mata rashin kunya, bai dace ba.
To, wannan yana tambaya cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce, malam, menene hukuncin 'yan siyasan da suke ɓata ma mutum suna, wato suna mishi ƙazafi a matsayin ganin cewa ya tsaya musu a gabansu, su je gidan rediyo ko kuma social media suna ƙoƙarin ɓata masa suna? Ya ce, malam, don Allah a ƙara jan hankalin mutane akan wannan.
Bata suna dai, ko siyasa ko ba siyasa ba, ba kyau. Yi wa mutum ƙazafi, ko siyasa ko ba siyasa ba, babu kyau. Wato babu wani laifi da aka ce ka aikata don kana siyasa, babu wani laifi da aka ce ka aikata don baka siyasa. Duk abin da ka aikata, Allah zai tambaye ka. Idan ka aikata nagarta, Allah zai tambaye ka. Idan ka aikata abin barna, Allah zai tambaye ka. Duk abin da muka aikata, Allah zai tambaye mu. Laka kana siyasa baka siyasa ba, Allah zai tambaye ka. Kuma haramun tana nan matsayinta na haram, bata canza ba. Halal tana nan matsayinta na halal, bata canza ba. Laka mu yi taka tsantsan, mu yi wa kanmu abin da ya dace mu saboda mu wanye da ubangijin da ya halicce mu lafiya. Wallahu a'lam.
Wani ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce, malam, a duk lokacin da ya yi sallah, ya yi sallama, ya tashi zai tafi, sai ya dinga wasu wasan shin ya yi tahiya ko bai ba a kowane lokuta. Ya ce, malam, menene hukuncin sallan shi?
To, idan ni abin da nake kallo, kayi tahiyar, ka daina daman kanka, saboda ba abin da zai warware ma matsalarka shine yanzu ka tafi akan tayi tahiyar. Kawai kayi tahiya, ka tafi a haka, insha Allah wannan cutar za ta kau. Wata cuta ce take nema ta kama ka, to kuma sai ka yi ƙoƙari ka kauda mata. Hanyar da za ka yi maganinta shine kayi tahiyar, da kayi sallah, kayi tahiya, sai ka yi tafiyar ka. Wannan ta ishe, kada ka yi ba'adiya ko kabaliya. Duk da na san za a ce da kai wanda wasu wafi ya aure shi da sauransu, amma wannan baka cikin wayannan mutane da wasu wafi ya aura. Dan mun sai ka yi da sallah, sai ka riƙa tunanin kai dai tahiya kake ta tunani, kayi ko ba kai ba. Ai kayi, kawai kayi, ka ci gaba da ibadarka. In Allah da kai sati ɗaya, sati biyu, sati uku, za ka ga wannan wasu wasan ya kau. In dai ka daina iltifati idan a gare shi, za ka tare ya kau, ka daina samun wannan matsala. Allah mana jagoranci.
Amin. Wani ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce, malam, mahaifiyarsa ce ba lafiya kuma ba za ta yin azumi ba, yana iya ciyarwa maimakon azumin nata?
Tun da cewa ya ba ta da lafiya, ba a ciyarwa. Shi azumi idan rashin lafiya ne yasa ba a yi ba, ba a ciyarwa. Fa'idatu min ayyamin ukhar, bayan azumi in aka samu sauƙi sai a rama. To amma idan tsufa ne yasa ba a iya yin azumin, shi kuma tsufa cuta ce da ba ta da waraka. Warakarta suka ce sai dai ta ƙaru ko kuma a mutu, dole ɗaya ne zai faru. To idan ko haka ne, in tsufa ne, to sai a ciyar a fatawa ta Abdullahi bin Abbas. Amma yanzu ka ce rashin lafiya ne, idan rashin lafiya ne a bari, in ta warke sai ta rama. Wallahu a'lam.
Wanda yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce, malam, mutum ne ya bani kuɗi na je na siyo masa abu kamar ₦500 kuɗin kenan, ni kuma da na je sai na sayar, na siyo shi akan ₦400. ₦100 da ya rage na wani ko na shi?
Nashi ne.
Ba naka ba ne, domin kai a matsayinka na wakili ne. Shi wakili hannun mai kaya ne. Da haka daga lokacin da aka aike ka a matsayinka na ɗan aike wakili, ga 500 ka siyo abu sai ka samo shi a 400, to za ka dawo masa da shi. Tunda magana da kake faɗa da kaje sai aka samu 600 ne, za ka yi? Ai za ka kira shi ne a waya ko ka dawo ka ce abin nan fa ya ƙara a ƙara. Me yasa ba za ka zo ka siya masa 600 ba ka ce shi ma ya ci wannan? A'a, za ka da masa ne a ɗarinsa, haƙƙinsa ne ba naka ba. Wallahu a'lam.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, idan mutum yana sallah ya zo a sujjada, zai iya addu'a da kowanne yare?
Eh, malamai suka ce babu laifi ya addu'a da kowane yare, amma makaruhi ne. Abin da ya fi aula kuma malamai suke ba da fatawa a kansa wanda ya dace shine yadda larabci. Yin addu'a da larabci shine ake so, domin bai kamata a ce sallah ka shigar da wani yare wanda ba larabci a ciki ba. Larabci ba ta da wahala, sai dai idan baka so ka iya. Mafiya akasar mu ɗauke shi da muhimmanci ba ne. Idan yanzu aka buɗe class ɗin larabci a nan, a yi mutane guduwa za su. Larabci idan da gaske kake wata 6 ka iya, baka buƙatar wani abu, yare ne a yi wata 6 za ka yi. Yaren China ma ana koyon sa a wata 6, wanda duk wanda zai yaren sai ya haɗa fuska. Amma kuma gashi sai ka tara cikin wata 6 mutum ya iya shi. Larabcin da abin nan kan nan kuma addu'a ta abin nan, ka koyi addu'a mana ga Allahumma ga Allah ka wace ake Allahumma rzukuni ko? To Allahumma rzukuni ita ce da aka fi. Eh, Allah eh, ita kuke roka. To Allahumma rzukuni din ne yanzu baka iya faɗanta ba da larabci. An gane baka iya bai gashi ka ji ta a bakin Allahumma rzukuni, Allah kamar arziki. An gane me nake nufi? Ko Allahumma gafirli, Allah ka gafarta mu. Akwai wasu abubuwa yan kaɗan ka yi su, in kai tun da iyalan ka iya shi kenan. Ka sawa kanka ya zama maka wajibi sai ka iya larabcin nan. Bai da wahala, yare ne. An gane me nake nufi? Yare ne larabci, ba wani abu ba ne wanda yake yare ne. Kuma Allah Ubangiji ya sauka yaren, yana da sauƙi, yanzu na zaka koye shi. Ya kamata duk masallatai a buɗe tsarin larabcin ana karantar da mutane a aji, amma shi fa ya kamata a biya. Mu babban matsalar mu shine aka zo maganar kowane abu na larabci sai a ce wai ana so a ba da shi fi sabilillahi. Yare ne, in ka zo koyon turanci biya za ka yi, in ka zo koyon nan Hausa ma za a koya maka biya za ka yi, za a koyi larabci ka biya. Kai kanka in ka biya sai ka iya. To duk da ka tuna kuɗinka sai ka ce bari dai in ci in mori kuɗi na sai. Ina kallon da Allah ya yi ƙoƙari a iya larabcin, amma dai babu laifi idan ta ƙure ba yadda za ka yi sai ka yi da wani yaren sai ka yi. Amma dai malamai sun ce makaruhi ne ga wanda zai iya larabci ya yi da wani yara. Ina fata an fahimta. To amma dai ni ina kallon yin addu'a da larabci ai abin da ni da kai duk za mu iya yi ne. Allah mana jagoranci.
Wanda ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce don Allah malam, ina ɗan neman ƙarin bayani kaɗan game da hukuncin mata, amin makircin mata da kuma makircin shaidan kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani mai girma.
To ai ƙarin bayani kenan ka samu a cikin Alkur'ani, kuma shi muke ta karantawa, surata Annabi Yusuf, suratul Yusuf kai alaihi salatu wassalam. Mun karanta ta ka ta jin makirce makircen sauran, kuma kai aure za ka iya ganowa wasu. Idan matanka ɗaya ba za ka gane wasu ba, in kai mata ta biyu za ka fara ganowa kuma yadda abin yake. Makocinka zai fara kama ƙara, za ka ji abubuwan da suke faruwa. Mafiya akasari za ka ɗan sami ilimin ne lokacin da kai shekara 70, 80, za ka ga ilimin ya ƙara ne ƙaruwa akan makircin mata, don ka ƙara fahimcin wace ce mace da gasken. Wannan practical ne ba wai theory ba. Za ka ga ya suke, ka aurar, ka kuma aurarwa, ka yi jikoki, ka yi sauransu, har yanzu ba a barka ba na jibgakka. Za ka gane cewa ya makircin sa yake kuma ya amfanin sa yake, domin ku daina zancen makircin sa kadai, akwai kuma riba da amfanin su. Qur'ani ya ambaci amfanin su ne, ya ce litaskunu me ilaiha, suna samar da nutsuwa, kuma waje ala bainakum mawaddatan me wa rahama, akwai tausayi, suna jin tausayi ka kuma suna ƙaunar ka. Ya kamata shi ma wannan ku kalle shi a guri guda. Amma makircin mace da alherinta da sauransu gaskiya ba a daina sanin sa, sai dai kai ta karatu za ka sani, kai ta tafiya kana tsufa za ka sani. Na'am.
Wanda ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, ya ce yana da dabbobi kuma sun kai lokacin da zai zakka, amma da ya fi tashi ba da zakkan akan ya ba da dabban Sai ya cire guda a ciki ya je ya siyar ya ba da kuɗin. Ya ce cin zakka ya.
A'a, dabba za ka bayar. Ita abin ɗin dabba za ka bayar. In raƙumi ne ya kai raƙuma ne guda 5 za ka ba da akuya ne. Idan kuma akuya kake da shi ko abin da su ma akuya za ka bayar ko shanu. In shanu kake da shi ita ma za ka ba da tabi'i ko kuma musinna, ya danganta ga yawansu da sauransu. Da haka ba za ka zo ka sayar ka ba da kuɗin ba, dabban za ka bayar. Allah ya sa mu gani.
Amin. Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, ya saka malam da alkhairi. Ya ce dan Allah malam, akan babi na adalci, mutum na da mata biyu, gudan ta yi tafiya amma yakan yi kwana biyu biyu a ɗakin wacce ko na biyu. Ya ce to tunda wannan ta yi tafiya yau ya zo ya kwana biyu a ɗakin wannan, wancan da bata nan kuma ya koma ya kwana biyu a ɗakinta. Ya ce ya yi daidai?
Bai ba. Bai ba. Ya za a yi mace ta yi tafiya kuma sai ka zo ka ce wai za ka zo wai kai kwana biyu a ɗakin ta ba ta gida? Ka faɗa mana me kake a gurin. Bai ba. Wancan dai da kake tare da ita dai, tunda dai wancan ta yi tafiya, Allah mata albarka a tafiyarta. Wannan sai a ci gaba da me kwana a ɗakin ta har sai lokacin da wancan me za ta da. Wannan shine shari'a. Allah ya sa mu gane.
Amin.
Amma dai ya wuce miliyan 13. To ya mali ya ce ya kai miliyan 12 yau. To mali ya ce 12,100 da me da 30.
38.
Idan kuɗinka ya kai haka to za ka fitar da zakka. Sai ka fitar da kashi 1 bisa 40 na abin da ka mallaka. Amma ba maki gobe ka tare ya kuma ƙara me hawa. Gaskiya yana hawa kullum saboda yanayin dala. Na
Ne ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, na ji wani karatu cewa idan mutum ya mutu mala'iku suna zuwa cikin mutane suna ji mai suke cewa a kansa. Ya ce na alkhairi ne ko na sharri, su tafi da shi, sai su tafi da shi wurin Allah, gaban Allah. Ya ce to malam, menene shaida ta kirki? Ko da an faɗi shaida na kirki akan mutum bai yi shi ba, za su ɗauka su kai ma Allah kuma wannan ya tabbata a kan shi.
shaida ta kirki alamu ce. Al'umma ba sa ba da shaida ta kirki a kanka akan ƙarya. Idan har kai mutumin kirki ne, mutumin kirki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran an yi rasuwa, al'umma suka yabe ta sai ya ce wajabat. Kan nan aka wuce da wata gawar kuma shi ma bayan an rasu din al'umma suka kushe ta, ya ce wajabat, ya tabbata. Kowane ɗan adam yaban da mutane suka yi masa da kushe tana tabbata gare shi. Mujarradin kalimatu la ilaha illallah da ka faɗa, wanda in dai ka furta ta to sai ta fito a cikin gabanka. Al'umma za su yi mu'amala da kai kuma za su fahimci mutumin kirki ne kai. Kai dai kar ka yadda ka mutu face al'umma sun fahimci an samu gibi na rasuwarka kuma sun yi filin ɗinsa. Amma ka zo ka yi rayuwa kawai, ka rayu ka mutu ba wanda ma ya dama ka mutu, saboda babu abin da aka rasa. Gaskiya akwai matsala. Domin daga lokacin da ka yi rayuwar da ba abin da aka rasa malam, to al'umma ba su da wata yabo da za su yi ma, kuma ba za ka yi abu don su yabe ka ba. Amma daga lokacin da kake yi wa al'umma wani abin da ya dace na alheri, na warware musu matsalolinsu, na warware musu abubuwan da ya kulle musu kai, da kuma biya musu bukatu, daga ran da ka rasu kowace al'umma za ta san cewar an rasa mutum. Da an ɗan zauna ɗaya biyu sai an tuna ka, sai a ce Allah sarki, da wani duk wannan maganganun an wuce ta. To da an zauna sai an tuna ka, da lokacin yayi za a tuna ka. Amma ka zo ka yi rayuwa ka ce kai ba ruwanka da kowa, wai kawai kai daga kai sai matarka, baka ma san mace ce mata ba. Kai kuma kana mutuwa za ka gane ba daga kai sai matarka ba. Maƙiyinka in ta ga dama shi za ta ɗauka ta aura, ta kawo gidan ta aji, ya sadu da ita a bashi lada da kuɗinka kuma akan gadonka. Kuma ya ga hotonka a gidan ya ce ta cire. In ta mafarkinka ta zo gurin malamai a mata addu'a ta daina ganinka, kuma ta miƙa kuɗinka ta ce ga sadaka, Allah ya saka da alheri. Miji na je na daina ganin shi a mafarki, sai a ce alhamdulillah an wuce babanka an tafi. Da aka ka tsaya ka kyautata al'umma, matan da aka kyautata musu, ƴaƴanka ka kyautata musu, kuma al'umma ka kyautata musu. Ran da ka bar duniya insha Allahu tabaraka wa ta'ala, wato duniya za ta maka ma'ana.
Kannan kuma za a samu shaida mai kyau a kanka. Ina fata an fahimta. Zancen aiko wa'annan mala'ikun wani zance ne mai zaman kansa in ya inganta ko bai inganta ba. Amma dai wancan hadisin cikin Sahih Bukhari yake, hadisi ne ingantacce. Wallahu a'lam.
Wanda ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam dan Allah, ya ce shi ne yake aikin Uber, wato ɗaukan fasinjoji wanda ake ordering. Ya ce ya kasance yawancin matan da suke ɗauka wa'insu da yawansu kayansu na tsirai yana nuna tsiraicinsu, kuma idan suka sai su ce a gaban mota za su zauna. Ya ce don Allah malam, menene matsayin wannan sana'ar tamu? Allah ya saka da alkhairi.
To Allah Ubangiji ya ba ku kariya ya kuma tsare ku. Ɗazu cikin maganganu na faɗa muku a garin Abuja muke. Duk mutum da yake garin Abuja ya san da wani. Ba za mu duba fatawa mu bayar kamar kana Kano ko Jigawa ko Katsina ba, ko kuma kana Sokoto ko birnin Kebbi. Mu da muke wannan wa'azin a garin Abuja muke. Wala Allah na faɗa magana wanda yake Kano ko Kaduna ko Jigawa ko birnin Kebbi ko abin da ya kama da haka ko Borno ba zai fahimci yadda muke fuskanta a nan gurin ba. Wanda yake garin Abuja ya sani, kana so ba ka so haka rayuwar take. Duk yadda ka kai dai ka yi ƙoƙari ka kare addininka, ka mutunta kanka, ka daraja kanka, ka zan mutum kuma ka yi abin ka dan Allah. Wannan shine shawarar da zan baka kawai. Allah mana jagoranci.
Amin.
Ina ganin nan za mu dakata.
Akwai wani bawan Allah da ya ce yana neman aure, Allah yana so a sa shi a addu'a.
Allah Ubangiji ya masa jagoranci.
Sannan na biyu akwai, amin, akwai wani bawan Allah General Siga wanda kidnappers suka kama shi.
Allah ya sa ya samu ta kirki.
An biya kuɗin da su 'yan kidnappers suka ce a biya, amma har yanzu ba su sake shi ba. So abokanan aikin shi suka ce don Allah a sa shi a cikin addu'a.
Allah Ubangiji ya fito mana da shi. Ya rabbal alamin.
Allah Ubangiji ya bayyana shi cikin koshin lafiya.
Allah Ubangiji ya bayyana shi.
Amin.
Allah ya fito da shi lafiya.
Amin.
Waɗanda kuma suke wannan mummunan aiki Allah ka tsare su kabaransa.
Amin.
Waɗanda suke ya Allah in masu shiriwa ne Allah ka shirye su.
Amin.
In ba su da shirin shiruwa Allah mun bar su akan hannunka. Ya Allah wanda suke kuma hannunsu an zalunce su Allah ka fito mana da su lafiya duk inda suke.
Amin. Amin.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك.